Da babarsa da ni uwa ɗaya uba ɗaya muke. To sai na dawo na muke zaune a gidan, na dawo daga Abuja na je aiki na da. Shi ke dai ya dinga yaudara ta har ya min ciki. Da ya min ciki na haifi ya mace, na koma Kano, na kuma dawowa ya kuma min cikin wannan. Shikenan sai ya ce kan faɗa wa kowa ɗan uwana ne, kuma in na faɗa ma ni ce zan ji kunya, shi ba ruwansa, ko mun daren daɗewa aure zai yi. To yanzu ya banni da 'ya'ya guda biyu, bai san cin mu ba, bai san shan mu ba, bai san magani ba, komai sai da jama'a al'ummar Annabi su za su taimake ni. Haka nake fita in je in yawon bara, in ɗan nemo abin da zan rufa kaina asiri, in dawo gida.
To bismillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ahlillah. Bayan wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Wato abin ba cewa komai face inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. In wa kaman da kuka saurara wannan bidiyon da ke kusa da ni, wannan wata mata ce 'yan jaridu suke tattaunawa da ita, ne take cewa wai ɗanyanta wanda suke uwa ɗaya uba ɗaya ne wato ya mata ciki, suka haifi 'ya'ya guda biyu, da yanzu take neman taimako da agaji cewa ya gudu ya batta da 'ya'yan baya kula da su. Ɗan cikinta, saboda ɗanyanta ɗanta ne, ne suka zauna suka ta zina, a taƙaice suka haifi 'ya'ya guda biyu. Kai, wannan abin ya muni. Wallahi tun da na kalli wannan bidiyon a kafafe na sada zumunta nake so in ta'aliki akan wannan bidiyo din, amma abun ya gagare ni saboda munin wannan lamarin, saboda ƙazantar da ke cikin wannan lamarin. To daga baya dai na ga ba makawa, maslaha shine wato yi ta'aliki a wannan bidiyo din domin mutane su gane wato a muni da haɗari da girman wannan aika-aikan a gurin Allah mai girma da ɗaukaka, saboda mutane su kiyaye kada shaiɗan ya ruɗi wani nan gaba shi ma je aikata wannan babban bala'i ɗin. A wato ‘yan uwa, zina na daga cikin manya-manyan zunubai. Zina na daga cikin laifukan da Allah ta'ala baya sassauci a kai duniya da lahira. Allah ta'ala baya sassauta wa mazinaci. Allah baya sassauta wa mazinaci duniya da lahira. Wato ku duba Alkur'ani, akwai abin da ake kira annasikh wal mansukh. Wato Allah yakan shar'anta wani hukunci. Allah ta'ala kan shar'anta wani hukunci, amma saboda hikimarsa da rahamarsa sai ya share wannan hukuncin, sai ya kawo wani mai sauƙi. Wato Allah kan shar'anta wani hukunci sai ya share, daga baya sai ya kawo mai sauƙi. Misali, wato a farkon lamarin musulunci, mace idan mijinta ya rasu, to za ta yi takaba ne na shekara guda. Za ta zauna shekara guda tana takaba, ba za ta yi aure ba, sai bayan shekara tukun ta gama takaba ta ga dama ta yi aure. A farkon lamari na musulunci Allah ta'ala ce wallazina yutawaffawna minkum wa yadharuna azwajan wasiyatan li azwajihim mata'an ila al-hawl ghayra ikhraj. Farkon lamari takaba shekara guda ake yi. To daga baya sai Allah ta'ala cikin rahamarsa da hikimarsa sai share wannan hukunci din subhanahu wata'ala, sai kawo mai sauƙi. Sai Allah ta'ala ya kawo mai sauƙi. Allah ta'ala ce wallazina yutawaffawna minkum wa yadharuna azwajan yatarabbasna bi anfusihinna arba'ata ashhurin wa ashra. Sai Allah ta'ala ce yanzu an shafe takaba shekara guda, yanzu mace dan mijinta ya rasu za ta zauna ne ta takaba na wato wata 4 da kwana 10, ba za ta yi aure ba. Wata 4 da kwana 10 tana takaba. To bayan wata 4 da kwana 10 ta ga dama ta samu mijin aure ta yi aure. Kaga da aka share takaba shekara guda sai aka kawo mai wata 4 da kwana 10, aka kawo mai sauƙi. Idan baka gane wannan ba, a farkon lamari na musulunci idan aka tafi yaƙi, kafurai 10 suka yiwo ta kanka, to dole ka tsaya. Kai kaɗai fa kafurai 10, to dole ka tsaya, ko kai ko su. Idan ka kuskura ka gudu, to ka aikata babban laifi, ka aikata ɗaya daga cikin manya-manyan laifuka masu hallakarwa. Dole ka tsaya. Idan ka gudu ka aikata babban laifi, shine altawalli yawm zahf. Ka tsaya kafurai 10 ɗin nan ko kai ko su, a farkon lamari na musulunci. Daga baya sai Allah ta'ala ya share wannan hukunci, sai Allah ta'ala ya kawo mai sauƙi. Allah ta'ala ce al'ana khaffafa Allahu ankum wa alima anna fikum da'fa fa in yakum minkum mi'atun sabiratun yaghlibu mi'atayn wa in yakum minkum alfun yaghlibu alfayn bi idhnillah. Sai Allah ta'ala ya share wannan hukunci, ce yanzu idan aka tafi wajen yaƙi, kafurai guda biyu suka yiwo ta kanka, to dole ka tsaya ko kai ko su. Idan kafurai guda biyu ne, dole ka tsaya ko kai ko su. Amma idan suka kai guda uku fa, to zaka iya guduwa. Kaga farkon lamari 10 dole ka tsaya ko, to yanzu idan suka kai uku ma zaka iya guduwa. Biyu ne dai dole ka tsaya ko kai ko su, amma suka kai uku to zaka iya guduwa baka yi laifi ba. Kaga aka shafe daga kafurai 10 dole ka tsaya, yanzu aka ce a'a, ba kafurai 10 ba, kafurai biyu ne dole ka tsaya, in sun kai uku zaka iya guduwa. Kaga da aka shafe wancan hukunci din, to sai aka kawo mai sauƙi. To amma ban da lamari na zina, Allah baya sassauci akan lamari na zina. Lamari na zina Allah baya sassauci wa mazinaci duniya da lahira. Lamari na zina zaka ga idan Allah ta'ala ya shafe hukunci to yakan kawo mai tsanani ne. Idan ya shafe yadda aka saba, Allah idan ya share hukunci yakan kawo mai sauƙi. To a lamari na zina to Allah yakan kawo mai tsanani ne da ya fi na farkon tsanani. Misali, Allah ta'ala ce wallazani yatiyaniha minkum fa'azuhuma fa in taba wa aslaha fa'aridu anhuma inna Allah kana tawwabar rahima. A farkon lamari na musulunci Allah ta'ala ce idan aka kama mutum yayi zina, idan aka kama mutum yayi zina kuma bai taba aure ba, ga mutum bai taba aure ba yayi zina, a farkon lamari na musulunci inda aka kama sai zina, gashi dumu dumu yayi zina, an kama sa da shaidu da komai, a bai taba aure ba, to Allah ta'ala ce fa'azuhuma, to a cutar da su. Farkon lamari na musulunci kenan, idan mutum bai taba aure bai zina, Allah ya ce a cutar da su. Kaga duk da rahamar Allah da tausayin Allah, Allah ta'ala ya ce a cutar da su, ma'ana ɗebo kamar ruwan kwata haka a zuba musu, a zo a zage su, a ce mazinatan banza. Mutum zai iya cire takalminsa haka ya buge su da shi, kaga dama ka dan wato dalla musu mari haka, ka watsa musu mari. Allah da ya ce a cutar da su, a musu abin da za su ji zafi, a cutar da su. Amma Allah ta'ala ce fa in taba wa asla, idan suka tuba suka kyautata aikin su, to Allah ta'ala ce fa'aridu anhuma, to ku kauda kai ga barin su, ku daina cutar da su in dai sun tuba, saboda inna Allah kana tawwabar rahima, Allah ya kasance mai yawan karɓan tuba ga bayinsa ne, mai yawan kuma rahama ne ga bayinsa. A farkon lamari kenan. To sai Allah ta'ala ya share wannan hukuncin. Don da aka saba idan ya share yana kawo mai sauƙi, ko a lamari na zina ba haka ba ne. Da Allah ta'ala ya share wannan hukunci, sai Allah ya kawo wanda ya fi wannan tsanani. Allah ta'ala ya ce azzaniyatu wazzani fajlidu kulla wahidin minhuma mi'ata jalda fala ta'khudhukum bihima ra'fatun fi dinillah in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir wal yashhad azabahuma ta'ifatun minal mu'minina. Da Allah ta'ala ya share wannan hukuncin na cewa a cutar da mazinata, Allah ce yanzu ba cutar da su za a zuba musu ruwan kwata ko kaza ba, la, in dai aka kama wanda bai taba aure ba, namiji ko kuma mace wanda bata taba aure ba, sun yi zina, gashi ba su taba aure ba kuma an kama sun yi zina dumu dumu, to Allah ce yanzu ba cutar da su za a zuba ruwan kwata ko a zage su ba, la, yanzu kan bulala ɗari ɗari za a yi musu. Za a kama su ne a musu bulala lafiyayyu guda ɗari ɗari. Kai, Allah ta'ala ce idan ma ana dukar su, kaga farhama da tausayin Allah, amma Allah yake idan ana dukan mazinaci ko mazinaciya ana zuba musu bulala, ana musu haddi, Allah ta'ala ce idan ka ji tausayin su, kan da ka ji tausayin su, Allah ce ka tumci imaninka, ka duba imaninka ka gani. Allah ta'ala ce idan ana dukar mazinaci ko mazinaciya to kada ku tausaya musu inda kun yi imani da Allah da ranar ƙarshe. In kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir. Ka san da Allah ta'ala ke rufawa bayin sa asiri. Allah ta'ala yana son rufawa bayin sa asiri, amma mazinata Allah bai rufa musu asiri ba. Allah ta'ala ce dan haka kama mazinaci ko mazinaciya wanda ba su taɓa aure ba, in za yi musu duka din, in za yi musu duka din, Allah ta'ala ce a zo fagen subhana inda kowa da kowa na ganin su, a idon jama'a za musu dukan, ba a lungu ba, a zo cikin jama'a a tona musu asiri, a musu bulala, mutane na gani. Kaga da aka shafe wancan hukuncin cewa a cutar da su, to sai Allah ya kawo mai tsanani. Allah ta'ala ya kawo wanda ya fi wancan tsanani, saboda Allah baya sassautawa mazinaci duniya da lahira. Misali na biyu, Allah ta'ala ce wallati yatina alfahishata min nisa'ikum fastashidu alaihinna arba'atan minkum fa'amsikuhunna fil buyuti hatta yatawaffahunna al-mautu aw yaj'ala Allahu lahunna sabila. A farkon lamari Allah ta'ala ce idan mace ta taba aure, idan mace ta taba aure sai aka kama ta ta yi zina da shaidu guda huɗu, gashi ta taba aure kuma an kama ta da shaidu guda huɗu, gashi tana zina kuma ta taba aure, to Allah ta'ala ya ce me ya kamata a yi shine a ɗaure ta ɗaurin rai da rai, a kulle ta a ɗaki babu fita har ta mutu, babu fita, ɗaurin rai da rai, wato za a kulle ta babu fita har zuwa mutuwarta, ɗaurin rai da rai kenan. To sai Allah ta'ala ya shafe wannan hukuncin batun ɗaurin rai da rai, sai Allah ya kawo wani hukunci. Allah ta'ala ce azzaniyatu wazzani farjumuhuma albatta nakalan min Allah. Sai Allah ya share batun wai a rufe su a ɗaki. Allah ce duk mutumin da aka kama sa gashi yana zina kuma ya taɓa aure da shaidu guda huɗu, ko kuma duk matan da aka kama ta gashi Tana zina kuma ta taɓa aure. Allah ce yanzu ba magana wai a rufe su a ɗaki, yanzu zuwa za a yi a wato tsayar da su, a dinga harbin su, ana harbin su da duwatsu, ana harbin su da tsakonkwani har sai sun mutu. Kagan da Allah ya shafe batun a ɗaure su a ɗaki, a rufe su a ɗaki, sai kawo wanda ya fi wannan tsanani, ya fi wancan muni. Allah ya ce yanzu kam ba magana a rufe su a ɗaki, zuwa za a dinga harbin su, ana harbin su, suna fama da azaba har sai su mutu tukunna za a ƙyale su. La ilaha illallah. Wannan ma fa a duniya ne, kuma azabar lahira ashaddu wa abqa, na lahira ya fi tsanani, ya fi wanzuwa. Kaga a duniya ma ga hukuncin da Allah ta'ala ya yanke wa mazinata, ina kuma ga ukubar da Allah zai musu a lahira. Kaga ukuban duniya, wanda na duniya ya fi sauƙi sauƙi, to kaga a duniya ma Allah bai ɗaga wa mazinata kafa ba, Allah ya tsananta musu. Ba da wuya ka samu hukunci mai tsanani irin na mazinata, Allah baya ɗaga wa mazinata kafa. To ina kuma a lahira, wanda azabar lahira fi tsanani, ya fi wanzuwa. Lahira wallahi azaba da musiba da bala'in da ke jiran mazinata Allah ne kaɗai ya sani. Bala'i da musiba na jiran mazinata a lahira. To duk da bala'in mazinata da musibar mazinata, to wallahi wanda kuma zai yi zina da muharramarsa, wanda zai zina da muharramarsa ko to ukubarsa da musibansa ya fi tsanani. Wato mutumin da zai zina da muharramarsa kamar uwarsa ko ƴarsa ko yansa ko ƙanwansa ko yan mahaifinsa ko yan mahaifinsa ko ƙanwar mahaifinsa, wato ko kuma yan mahaifiyarsa ko ƙanwar mahaifiyarsa. Ma'ana da mutum ya yi zina da wanda a shari'ance ma bai halatta ya aure ta ba, yi zina da ita, to wallahi nashi uquban ya fi girma, nashi uquban ya fi tsanani duniya da lahira, nashi uquban ya fi tsanani. Shi yasa ma'aiki sallallahu alaihi wa sallama an tambaye sa ayyu dhanbi a'zamu inda Allah, an tambaye manzon Allah wani zunubi ne fi girma gurin Allah. Manzon Allah ya ce shine an taj'ala lillahi niddan wa huwa khalaqaka, shine kai wa Allah ta'ala shirka, kai wa Allah ta'ala shirka. Wannan shine zunubi mafi girma wanda idan mutum ya mutu yana aikatawa Allah baya gafartawa. To daga wannan sai mai sai manzon Allah yake an tuzani khalila wa an tuzani wato khalila tajarika. Wato bayan shirka zunubin da fi kowanne girma shine mutum ya yi zina da matar makocinsa, saboda makocinka na kusa da kai ne. To idan kai zina da matarsa to wannan zunubinsa wato ya fi girma bayan shirka, ba zunubin da ya kai wannan. To wannan mata makocinka ne fa, saboda makocinka na kusa da kai ne, idan kai zina da matarsa aka ce wato zunubin bayan shirka ba wanda ya kai sa. To ina kuma ga mutum ya zo ya zina da muharramarsa na kusa da shi, wanda saboda kusancin ma har aure ma haramun ne a tsakanin su, idan mutum ya zina da ita ina wato zai kai kansa ranar tashi alƙiyama? Ina zai kai kansa ranar tashi alƙiyama? Allah ta'ala zai masa azaba mai raɗaɗi wallahi. To ƴan uwa, wannan abin wallahi yana da muni. Shi yasa Ibnu Hajar al-Haytami yake cewa a'zamu zina alal itlaqi zina al-maharim, ya ce zina mafi girma, zinan da yafi kowanne muni shine mutum yayi zina da wato muharramarsa. Wato zina babban bala'i ne, babban musiba ne, amma mutum yayi zina da muharramarsa to wannan yafi muni. Shi yasa a mazhaban Imamu Ahmad dan Hanbal ko idan aka kama mutum yana zina da muharramarsa, to ko ya aure ko bai taba aure ba kashe sa kawai za a yi. Ya yi aure bai taba aure ba hukuncinsa kisa ne kawai, za a kashe sa. Wato alkali zai yanke masa hukuncin kisa, hukuma ta kashe sa. Sannan dukiyar da ya bari ma ba za a gada ba, za a ɗauki dukiyar nasa ne a kai baitul malin musulmai a je a ajiye. Wato ba za ma ci gadonsa ba saboda dotti ne cikin al'umma. Ko kwana-kwanan nan ina gani ɗaya daga cikin ƙasashen Larabawa, wato an kama wani mutum yana wato USF fyaɗe, yana zina da yarsa. Da aka kai sa kotu, alkali ya ga abin ya girmama, munin yayyawa, sai turawa wato muftin ƙasan gabaki ɗaya, mai bawa da fatawa ƙasan gabaki ɗaya aka tura masa, shi kuma ya zauna da manyan malamai. Daga ƙarshe dai da suka zauna manyan malamai da mufti ɗin suka yanke wato hukunci, suka turawa alkali, suka ce wannan mutumin dotti ne cikin al'umma, wannan ƙazanta ne, virus ne cikin al'umma wanda ya kamata kawai a kau da shi. Wato malamai suka ba wa alkali fatawan cewa wannan mutumin kawai a kashe sa ne, aka yanke masa hukuncin kisa. Ina jin ma yanzu an kashe sa, saboda su daga an yanke hukuncin kisa to ba ɓata lokaci kashe mutum ake yi. To wannan laifin yana da muni. Muharramar ka ya kamata kai zaka kare mata mutuncinta, kuma kai ka zo ka afka mata, wannan abin yana da muni. Muna fata Ubangiji Allah ya kare mu, Allah kare mu da irin wannan bala'in, ya kare zuriyar mu, ya kare al'ummar mu. Allah kare mu, Allah kare mu.
Abin da muka faɗa daidai, Ubangiji Allah ba mu lada, kuskure ko tuntuɓe Allah gafarta mana. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.